Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na shidda na karatun Alhaƙul Mubin. Alhadisu sabi ashara, hadisi na 17. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, duk wanda maƙwabcinsa bai aminta da sharace-sharacensa ba. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito. Alhadisu saminu ashara, hadisi na 18. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, la tabaghadu, kada ku yi wa juna ƙiyayya, wala tahasadu, kada ku yi wa juna hasada, wala tadarabu, kada ku juya wa juna baya, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayun Allah abokanan juna. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisu tasi'u ashara, hadisi na 19. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, fala yu'zanu jarahu, to ya girmama maƙwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, to ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sai mu haɗu da ku a cikin darasi na 7 insha Allah.